Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izina wallafar Abida Alhassan. Ina lura da kallon da Indo ke yi wa Yaya Haidar, ashe ba ni kaɗai na gani ba. Innarsu ta gani ita ma. Kawai sai gani na ta miƙe tana so sa kai ta ce, "Am Hafsa, bari na je na ɗora sanwar dare." Cewar Indo bayan ta miƙe tsaye. Ashe mun tsinar kafar ta inna ta yi shine ta shiga hankalinta. Ta ce, "Hajiya, ku ci abincin kafin malam ɗin ya zo, yanzu yake zancen ku, sai kuma ya gaba ku iso da wuri ba, ya ce bari ya leƙa gona ya dawo kafin ku ƙaraso. Ni dai kallonta nake yi yadda take zuba kamar rediyo aka jona. To babu damuwa, ni ma sallah nake so na yi tukunna kafin na ci abinci. To shikenan, bari na zuba miki ruwan. Sannan ta miƙe ta yi waje. Anna ta juyo wajen samarin nata sannan ta ce, "Khalid, da kai da yayanku da baban gida da Usman, ku je a nuna muku masallaci. Shi kuma Sadiq idan ba zai bi ku ba ya tsaya mu yi anan da su auta. Ka ji na faɗa maka dai ko ba na son wannan mugun halin naku na ƙin son ƴan uwanku, ku saki ranku ku yi walwala don Allah, musamman ma kai yayansu." Ta nuna Haidar tana mai roƙon kar su bata kunya. Muna haɗa ido da yaya Usman, naga ya zabga min harara, ni kuma murguɗa masa baki na yi sannan na juyar da kaina gefe. Na san neman fitina yake yi, idan na yi magana sai ya huce a kaina, shi yasa na ja bakina na tsuke. Shi dai oga in banda muzurai babu abin da yake yi. Kai da a ce a gaban mai tare min nake yau da babu abin da zai hana ni yin dariya. To ya yi min nisa, babu damar yin tsokana. Ɗaya bayan ɗaya suka miƙe suka fito tsakar gidan, nan fa kallo ya dawo kansu kamar an samu talabijin. Wani mai karambani ne ya taho da gudu yana haki ya ce, "Na san masallaci, ku zo in nuna muku." Mamansa ce ta kwala masa kira, "Kai Isuhu, ban hana ka wannan halin naka ba, na faɗi ba a tambaye ka ba?" Ta faɗa tana gyara ɗaurin ƙirjinta. "In na masallaci zan raka su, kuma na ga baƙi ne ban san gari ba." "To yi maza ka dawo, aiken ka zan yi gidan Talatuwa mai adashi." Ya ce, "To inna." Lokacin da Bafa ya dawo, bakin nan kamar gonar auduga, faɗi yake, "Sassanninku sassanninku, ya hanya, kun sha hanya fa, gaskiya na ji daɗin wannan ziyarar taku sosai, amma Muhammadu ya yi min abin da ya daɗe bai yi min ba. Ke ma Hadiza, Allah ya saka miki da alkhairi ya raye zuri'a, na gode sosai kin ji." Ya faɗa yana mai kallo inda nake. Duk muka gaishe shi cikin mutunci, har da Amira auta ita ma ta gaishe shi, har yana cewa rabansa da ita tun tana tsumma sai yanzu gashi ta girma sosai masha Allah. Ita ta fi ni garin jiki kamar ba shekara 5 na bata ba. Ya ce, "To yanzu ku samarin akwai masaukin ku, shi wannan ɗakin na mata ne, ko kuma a zaure ɗakin ku yake, sai ku shirya don na san ba ku saba kwanan waje ba." Zumbur yaya ya miƙe ya ce, "Dama baffa ni yau zan koma domin akwai abin da zan yi a gida." Ai kafin ya ƙarasa shi ma yaya Khalid ya ce, "Ni ma tare za mu koma da shi, akwai wani abokina da ya ce za mu haɗu gobe. To duk na ji jawabin ku, ni kuma na ce ba yau ba kuma ba gobe ba, sai kun je kun zaga dangi sannan. Ni da nake so ku samu mata a cikin dangi duka ko ukun nan, idan an kwana biyu sai ku dawo a yi magana, tunda kowannen ku yana da wurin zama da sana'a, kuma gashi kun isa aure. Ba shawara bace nake baku, umarni ne, tunda shi ma baban naku bai isa ya ƙetare magana ta ba. Kun dai ji na faɗa muku, babu gudu babu ja da baya a magana ta." Ya faɗa yana mai ficewa kamar an hankaɗa shi waje. Sai ji muka yana faɗin, "Suwai ba, zo ki zuba min ruwa na yi wanka. Gaskiya an cuce mu wallahi." Cewar yaya Khalid, domin shi dai gaskiya ko me za a yi ba zai iya auren 'yar ƙauye ba. Garin da ko makaranta babu sai duhun jahilci daga yaran har manyan, shine za a ce wai anan za su auri matansu? Gaskiya da sake. Duk ajin su ga kyau ga kuɗi ga ƙuruciya su ƙare anan, gaskiya Allah ma ya tsare. Suna cikin jimamin wannan abu sai ga Indo da gudu tana cewa, "Ƙawata, taso mu je rafi kafin magariba sai mu dawo." Ta faɗa tana mai shigowa ɗakin, gashi ta wajen yaya Haidar take. Shi dai kawai ya ji wani wari kamar ɓera ya mutu. Ai kuwa su kwane ya juyo ya ga waye wannan mai warin, kawai yayi arba da wata kamar mahaukaciya tsaye ta ci ɗamara. Na so tsayawa na ga fuskar mutumina yanda take, sai dai ina tsoron a yi min wani naushin. "Ke, wai ke wace irin dabba ce mara tunani da zaki zo ki tsaya min a kaina saboda rashin tarbiyya? Ba a koya miki yanda ake yi ba ne?" Yana yi yana toshe hanci kamar ya ga kashi a gabansa. To wai ma tsautsayin menene ya kawo shi wannan banzan garin? Da ya san abin da zai tarar kenan wallahi da ya yi wa Abba ƙaryar yana da.
Da aikin da zai yi da ba zai zo ba. Gashi tun da ya zo ko ruwa ya kasa sha, kuma an ce wai kwana 3 za su yi. Lallai da sake ba zai iya wannan rayuwar ba gaskiya. Mu dai yana can yana faɗan sa muka silale ni da Indo muka fita waje. Indo na ta share hawaye, sai ji na yi Anna na cewa, "Ke Hafsa, dawo ki saka hijabi, haka kuma zaki fita kai a buɗe, wato kin saba zama a gida haka ko? To anan idan baki hankali ba kya kwaso wa kanki masifa." Ko sauraron ta ma ban tsaya yi ba, na ja hannun Indo muka yi waje. Allah ya taimake ni basawan ba sa nan sun fita, da sai na dawo na saka abu a kaina ba za su bari in fita a haka ba. Muna fita na cewa Indo, "Daga yanzu ki daina yadda ana ce miki Indo, kin koma Humaira, kin ji? Ko wane ne ya ce miki Indo kar ki amsa, kin ji ƙawata?" Wani tsalle ta buga ta riƙo ni tana dariya, ta ce, "Shi yasa kaf gidanku ke kaɗai nake so wallahi, baki da wulaƙanci, gashi Allah ya yi ki kyakkyawa kamar ke kika yi kanki, amma baki da girman kai ko kaɗan. Ni fa da ba fa zai yadda gidanku zan bi ku ki riƙa koya min turanci irin wanda na ji wancan mai kyan yana yi na gidanku." Wata dariya ce ta zo min da ta ce wai mai kyau, na san yaya Haidar take nufi, domin ɗazu faɗan da ya rinka yi duk da turanci yake yin sa ba da Hausa ba. A zuciyata na ce tab, da kuwa an yi drama, saboda dukkaninsu mazan gidan ba sa son yar ƙauye, wai har da cewa za ta dawo gidanmu da zama. Amma dai bari mu koma na yi wa Anna zancen. Muna tafiya muna hira, duk inda muka bi maza ne ke kallon mu kamar za su lashe ni. Haka muka yi ta tafiya har muka zo daidai gidan su ƙawar tata. "Zo mu shiga gidan su Lanto, ita ma mu tafi tare da ita, na san za ki sha labari a wajenta." Sallama Indo ta yi tana kutsa kai cikin gidan, daga can ciki kuma muka ji an amsa tare da faɗan baƙi muka yi, cewar babarsu tana kicin wajen girki. "Eh inna, dama wajen Lanto muka zo." "To ku isa, tana ciki." Muna shiga ta hango ta a zaune, da gudu ta taho ta ce, "La Indo, baƙi kuka yi?" Tana washe wasu yalo ɗin haƙoranta kamar ta sha ɗorawa. "Eh wallahi, daga birni suka zo. Wannan ƙanin baffan nawa na birni, to 'ya'yansa ne suka zo dukkaninsu baki ɗaya. Ga wasu 'yan gayu ma in faɗa miki, irin wanda muke ganin sa a TV a gidan Rahana amarya. To fa su ne suka zo gidanmu, kuma ba yau za su tafi ba, a gidanmu za su zauna." Ta faɗa tana mai washe haƙoranta, domin ita dai zuciyarta ta faɗa soyayyar wani a cikinsu, amma bata gama faɗawa duka ba. Lanto ta ce, "Ƙwarai kuwa na gane ta, lokacin da suka zo har Ado ɗan gidan mai gari ya ce yana son ta bayan sun tafi ko? Ƙwarai kuwa, ashe kin gane ta, to kin ganta nan yanzu ta girma." Dukkaninsu suka ranka ya sai bakin rafi. Ni dai bin su nake yi kamar jela, duk inda suka sa kafa to ni ma a nan zan sa, har muka kawo wajen. Waje ne da baka ganin wani bil adama in dai ba ruwa ya zo ɗiba ba. Saboda ba a fiye zuwa wajen ba, ga wasu manyan kukoki da suka zagaye gefen wajen, amma saboda rashin jin magana haka na zo wajen kai babu ko ɗan kwali. Alhaji Ibrahim Wakili sanannen ɗan kasuwa ne a cikin garin Kano, yana da gidajen mai wanda bai san adadin yawansu ba, mai kuɗi ne wanda za a iya lissafinsa a mutum na huɗu a cikin garin Kano. Yana da mata biyu da yara takwas, ta farko ita ce Hajiya Turai. Tana da 'ya'ya biyar, uku maza, Safwan, Mahmud, Jabir, sai kuma matan Khadija da Fatima. Amaryar kuma 'ya'ya uku ta haifa, biyu maza, Aminu, Misbahu, sai kuma auta Ummul Khairi, ana ce mata Ummi. Gidan Alhaji Ibrahim gida ne da ba ruwan wani da wani, kowace mata part ɗinta daban ne, babu kishi bare tashin hankali. Yana matuƙar ƙaunar iyalinsa, musamman ma Jabir, yana ji da shi sosai duka a cikin yaran nasa. Suna can suna shewar su, ba su san na bar wajen ba, sai wata ƙara da suka ji ta yi musu dirar mikiya a kunnuwansu, sannan suka ankare da babu Hafsa a wajen. Da mugun gudu su Lanto da Humaira suka nausa cikin jejin domin ban san ta inda aka yi ƙarar ba. Kawai sun ji ƙara kuma muryar mace ce ta yi. Lanto dai ihu kawai take yi domin ta gaji, sun yi yawon neman Hafsa har sun gaji, gashi magariba ta wuce har duhu ya fara yi, amma babu ita babu dalilinta. Har sun fara cewa bari kawai su tafi gida, in ya so sai a taho da manya sai a haɗa a duba. Kawai Lanto ta ce, "Indo, duba ki gani fa, kin ga kamar wani dutse." Ta faɗa tana mai sunkuyawa ta duba, me za su gani? Hafsa ce ta yi ɗaya-ɗaya sai bacci take yi hankalinta kwance kamar babu abin da ya dame ta. Aya su kwana Indo ta zo tana jijjiga ta tana cewa, "Ƙawata, tashi mana, me kike yi a nan? Tun ɗazu sai neman ki muke yi, gashi dare yayi ana ta neman mu ba a san kuma inda muka yo ba." Tana ta zuba ita kaɗai domin Hafsa dai an yi dogon zango tamkar da dutse take magana. Ganin dai ita ke kiɗanta take rawarta, sai kawai ta ce wa Lanto ta tsaya ita ta je gida a zuwa ɗauke ta tunda ba za su iya ɗaukar ta ba. Lanto ta tsuguna ta tallafo kanta ta ɗora a saman cinyarta. Sannan Humaira ta yanki jeji a guje.
Yau sun tashi da murnar zuwan Hajiya Murja, ƙanwar Alhaji Ibrahim, wadda ke aure a Abuja. Kowa yana murna amma banda Jabir, domin ya tsani ‘yarta Khadija, baya son ganin ta ko kaɗan. Idan ta zo ta ringa yi masa shishigi kenan, ko abincinsa ita ce mai kai masa. Kullum da kalar takurawa da take yi masa, shi dai baya farin ciki kwata-kwata da wannan zuwan nasu, amma babu yanda zai yi, gashi a ɓangaren amminsu take sauka. Mummy Murja ita kaɗai ce ƙanwar Abba, yana ji da ita sosai kamar tsoka ɗaya a miya. Haka yake ji da ita, dukkan abin da tace tana so to shi ma duk duniya ko menene shi yana son wannan. Jirgin safe suka biyo, Khadija dai murna take yi sosai za ta zo ta ga abokiyar rashin jinta. Dukkansu suka ce driver ya kai su su ɗauko su gaba ɗaya yaran gidan, Khadija, Fatima, Alamin, Musbahu da Ummi, haka aka cika mota aka nufi filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Da gudun Humaira ta faɗo cikin gida tana haki, kowa ya hallara a gidan, ana ta jimamin inda yaran nan suka tafi. Kawai sai ganin Indo aka yi ta faɗo tana kuka tana nuna hanyar waje. Hafsa, Hafsa, Yaya Haidar da gudu yayo kanta, sai kuma ko me ya tuna kawai ya ja birki ya ce mata, "Malama, ki yi mana bayani, kin zo kina ɓata mana lokaci a nan. Kai, bana son shashanci, ka bi ta a hankali mana, baka ga yadda take ba ne zaka kuma ruɗa ta, ka nutsu na ce, bana son wannan banzar zuciyar taka." Anna ta faɗa tana kallon Humaira, sannan ne ta samu nutsuwa ta ce, "Bayan mun fita za mu je rafi ni da ita, sai muka biya ta gidan Silanto muka tafi tare. Bayan mun je ita kuma Hafsa muka neme ta muka rasa, ba mu san inda ta je ba. Kawai ƙararta muka ji daga cikin jejin, muka tashi muna neman ta, da ƙyar Lanto ta gano ta bayan ta yi tuntuɓe da ƙafarta. Yanzu haka zuwa nai a zuwa ɗauke ta. Na ce Lanto ta tsaya da ita na zo gida na faɗa." Ta ƙarashe maganar tana wani irin kuka mai cin rai. Kowa da ke wajen sai da ya tausaya wa Hafsa, ana ta jimantawa abinka da ƙauye, har 'yan waje sun fara jin maganganun da ake yi a cikin gida. Bafa da ya gama jin komai ya ce bari ya samo baro ya ɗauko ta. Suna ji an ce baro, Yaya Khalid ya ce a'a, suna da mota. In dai za ta shiga cikin jejin to kawai baffan ya zo su tafi tare. Ita ma Indo cewa ta idan Allah zani, ko kallon ta bai tsaya yi ba ya fice yana sauri. Ita ma da gudu ta taho tana cewa ni kaɗai ce ai na san wajen. Yana jin ta yi banza da ita, domin a yadda yake jin haushinta wallahi idan ya tsaya kusa da ita zai iya kakkarya ta ya watsar da ƙasusuwanta, amma babu hali tunda da baffanta za a je. Suna tafiya tana nuna hanyar har suka kawo wajen, sannan ya kashe motar suka fito. Kinkimar ta kawai yayi ya sa ta a bayan motar. Su ma suka shiga ya ja suka yi gaba. Bafa cewa yake, banda rashin jin magana irin naku, me kuka zo yi a wajen nan wanda da rana ma ba zuwa ake yi ba, amma saboda ku 'ya'yan zamani ne da daddare kuka zo. Sai wani abin ya faru a ce Allah ne yayi. Fatan mu dai ita Allah ya tashi kafaɗinta. Shi dai Khalid tuƙi yake yi, amma ya ci alwashin wannan yarinyar mai kama da aljanu sai ya ɗauki mataki a kanta. Gaba idan an ce ta ɗauki ƙanwarsa ta kai ta jeji ba za ta fara ba. Amma dai bari komai ya lafa tukunna. Ba gida za mu je ba, mu je wajen Arda mai magani ko za a dace ta tashi. Cewar Bafa yana kallon Khalid da yake duniyar tunanin cin uban Indo. To shikenan Bafa, nuna min hanyar sai mu je. Bari a sauke yaran nan su tafi gida sai mu tafi mu biyu. Ya juyo yana mai juyowa suka haɗa idanu da Indo da Lanto. Suna zuwa daidai ƙofar gidan, Baffa ya nuna wani madaidaicin gida ya ce masa ya tsaya ya je ya gano ko yana ciki. Shi dai Khalid buɗe masa ƙofa ya yi, bai ce ofan ba har ya je ya dawo yana tunanin halin da ƙanwarsa ta shiga a dalilin zuwan su wannan ƙauye. Mintuna kaɗan Baffa ya dawo ya ce, to kai sai magana nake yi kayi shiru ka ƙyale ni kamar da dutse nake magana. Baffa da ke kan Khalid ya faɗa. Da sauri Khalid ya ɗago ya ce, Baffa me kace? Ka shigo da ita nace. Da sauri Khalid ya buɗe motar tare da cicciɓo Hafsa ya fito da ita suka shige cikin gidan. Bayan an shimfiɗar da ita ne malam ya ba da umarnin a lallaɓa mata zani saboda shigar da ke jikinta. A taƙaice dai malam ya tambayi abin da yake damunta. Cikin girmamawa Baffa ya labarta wa malam abin da ya faru. Ruwa malamin ya ɗebo ya yi addu'a a ciki ya miƙa wa Baffa ya ce a shafa mata a jiki, sauran a bata ta sha. Dogon numfashi ta ja tare da ajiyar zuciya, a hankali ta fara buɗe idanuwanta sannan ta sauke su a saman fuskar Yaya Khalid. Cikin murna da farin ciki ya ce, alhamdulillah malam, ta farka. Khalid ya faɗa fuskarsa cike da murmushi. Masha Allah, haka ake so. Yanzu zan ba da wannan tofin, idan za ta kwanta sai ta sha, sannan kuma ta shafa a jikinta, kuma ta daina zama babu ɗan kwali a kanta, sannan ta rinka suturce jikinta sosai, ta kuma yawaita karatun Alƙur'ani mai girma da yin azkar safiya da maraice. Insha Allahu za a dace. Aljanu ne suka shafe ta, amma idan ta riƙe da yardar Allah ba za su yi nasara a kanta ba. Fatan mu dai Allah ya sa a dace, amin. Gaba ɗaya suka mimmiƙe, Bafa ya miƙa wa Malam Ardo hannu suka yi musabaha.
Ya raɗa yi masa godiya, sannan ya ɗebo kuɗi ya zube a gabansa, ya ce, "Malam, ga wannan, babu yawa, Allah ya saka da alkhairi." Da sauri suka yi hanyar zaure domin ya san malam da kara ba lallai ba ne ya karɓa, shi yasa ya yi masa haka. Suna fitowa daga cikin gidan, Yaya Khalid ya dube ni ya ce, "Ki shiga baya, ni da Baffa mu shiga gaba." Gyaɗa masa kai na yi, ya buɗe min ƙofa na shiga, su ma suka shiga, ya ja motar muka tafi gida. Muna ƙarasowa gida da Yaya Haidar na fara cin karo, yana ta safa da Marwa a ƙofar gida, yana jin tsayuwar mota yayi sauri ya ƙaraso, yana kallon ta inda zan fito, yana ganin na fito lafiya ƙalau yayi hamdala a cikin zuciyarsa, domin gaskiya yana son Hafsa sosai, halinta kawai ya tsana shine baya so, amma idan ta gyara ta daina abubuwan da baya so, to duk cikin ƙannensa ya fi son ta saboda kamar su ɗaya da ita. Kawai dan ita ta zo a mace ne, shi kuma a namiji. Ina murmushi na ce, "Yaya, wai tunanin me kake yi ne? Ko wata 'yar ƙauyen ta yi da zuciyarka ne?" Na faɗa ina mai riƙo hannunsa don na san zai iya make ni idan ba mu shiga cikin gida ba. Yana tafiya ya ce min, "Ya jikin naki?" Ya share waccan maganar da nake yi masa. "Yaya, na ji sauƙi sosai. Ina so Humaira da Lanto suka tsaya?" Na faɗa ina kallon fuskarsa. Wani kallon baki da hankali ya yi min, sannan ya ce, "Kar ki ga na kula ki ki kawo min wannan jahilin zancen, malama. Wuce ki bar wurin nan kafin na bi ta kanki na wuce. Aikin ji sauƙi na ga alama." Yana gama magana ya shige akurkin ɗakin da aka ba su tun zuwansu. Ni ma cikin gida na shige dan na san kafin kuma ya kula ni za a ƙara jimawa. Gidan Alhaji Ibrahim Wakili, tun daga bakin gate ɗin gidan zaka san yau ɗin an yi manyan baƙi. Kowane ma'aikaci ya shiga hankalinsa da zuwan Hajiya Murja, kamar mutuwa aka yi musu, ba su da sukuni ko kaɗan. Tun daga ranar da aka ɗauko su daga filin jirgi, Khadija ta sa aka sallama direban da ya ɗauko su, wai yana tafiya a hankali kamar wanda ba shi da laka a jikinsa. Bawan Allah nan yana kuka yana magiyar ba shi da yadda zai yi, amma ta sa Daɗi ya sallame shi yana dawowa. To fatan da suka ga haka shine kowa ya shiga taitayinsa, motsin kirki ba sa yi idan ba na aiki ba. Ni ko shiga ɗakin da aka ba mu na yi kaina a ƙasa kamar wata munafuka. 'Yan gidan duk sun zubo min idanu. Kowace mata ta kunna fitilar kwai ta ajiye a gabanta. Da sallama a bakina na shiga, Anna na zaune tana lazumi, ta ɗago kanta tana duba na. Murya cikin nutsuwa ta ce, "Kafin ki zauna ki ɗauki buta ki ɗauro alwala." Ta faɗa tana mai kallo na sosai. "To" kawai na ce, sannan ta miƙo min ɗan kwali na na karɓa, na ɗaura shi kamar bana so. Bayan na yi sallah na ci abinci na kwanta, har lokacin Humaira bata shigo ba. Bafa ne ya shigo ya yi wa Anna bayanin komai da abubuwan da zan kiyaye, duk ya faɗa mata. Tun ina saurara har bacci awon gaba da ni. Washe gari haka na tashi sukuku da ni, bayan na yi sallah Anna ta ɗauko min Hisnul Muslim ɗinta ta ce, "Maza ki ɗauka ki duba, na san naki yana gida, saboda baki damu da ki yi addu'o'i ba shine kika bar shi a gida. Duk wata musiba da bawa zai shiga sai ki ji ana cewa Allah ne ya ɗora wa mutum bayan har da gudunmawarsa a ciki. Kullum faɗa miki nake yi ki dinga suturce jikinki, ki daina shigar banza. Duk wani masoyinki da zai so ki to ki sani a baya na yake, amma ke kullum gani kike yi ba son ki nake yi ba. To wallahi tun wuri ki nutsu ki shiga taitayinki, kin dai ji na faɗa miki. Idan kin ji ke ce gaba za ki ji daɗi ba ni ba. Wala Allah ma ƙasa ta rufe idanuna." Ta ƙarashe magana tana miƙo min ruwan rubutun da aka bani jiya. Ta ce, "Karɓi ki shanye, kar ki rage komi sai na shafawa a jikinki." Karɓa na yi dukkan abin da ta ce na yi, sai da ta ga na yadda ta ce ɗin sannan ta ce, "Allah ya miki albarka." Na ce mata amin, ina sake kwanciya domin gari bai gama wayewa ba har lokacin. Kwanci tashi asaran mai rai, gashi yau har mun yi sati ɗaya a ƙauye, tunda muka je rafi so ɗaya ba mu kuma zuwa ba sai ɗan yawon da ba za a rasa ba wanda muke yi ni da Humaira da kuma ƙawar Talanto. Shi ma ɗin yayyena sun gaji da magana, shi yasa suka ƙyale ni muke fita. Shirye-shiryen dawowa gida muke ta yi, su Yaya Haidar sun fi kowa murna ganin har yau Baffa bai ƙara tada zancen auren su ba. Ashe ashe shiru yayi musu. Kawai ranar nan muna zaune a tsakar ɗakin da aka ba mu sai ga ƙanwar abban mu ta zo. Dama ita ba sa shiri da Anna tun farko, ko gidanmu ba ta zuwa saboda ba ta son mu. Yanzu ma zuwan nata ba alkhairi ba ne. Shi yasa Anna tana jin sallama ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." Bayan ta shigo duk muka juyo muka ce mata sanda zuwa inna. Ba wannan ne ya kawo ni ba. Zuwa na yi na tuna miki ke Hadiza. Tana magana tana nuna Anna da ke zaune. Ta ce, "Da kike ɗaurewa yaran nan gindi ba za su auri 'yan ƙauye ba. Kar ki manta shi mijin naki da kika aura kika asarce shi daga ina ya fito idan ba ƙauye ba? Har kike tunƙaho da shi kike fantamawa a duk inda kika ga dama. Aure kuma cikin dangi kamar an yi an gama, sai dai su mutu da baƙin ciki idan an yi auren." Tana gama hayaniyarta ta juya ta fita tsakar gida saboda ta ga samarin sun Zuba mata ido kamar za su doke ta. Wata dariya Khalid ya yi sannan ya ce, "Gaskiya Anna, matar nan ta raina miki hankali. Ya za ta zo cikin 'ya'yanki ta yi miki kalar wannan wulakancin, sannan ta kama hanya ta yi tafiyar ta kuma ba a ɗauki mataki a kai ba? To wallahi ko me za su yi sai dai su yi. Amma ni ko Aliyu babu wanda zai auri 'ya'yansu. Dama ni karatu na zan ci gaba, muna komawa gida zan bar ƙasar ma baki ɗaya kowa ya huta. Haba, dan an ga baki magana kowace shara kanki za a kawo ta? To ba su isa ba wallahi, sai dai su yi yanda za su yi." Ya faɗa yana mai furzar da wani huci kamar wanda ya yi dambe. Duk wannan abin da ake yi Anna bata sa baki ba, ta yi shiru kamar mai bacci, hankalinta idan ya yi dubu to ya tashi, saboda ba ta son tashin hankali ko kaɗan, shi yasa ma bata kula ta ba. Amma ba wai ta ƙyale ta ba ne, kawai dai tana jira bafan ya shigo gidan ne a yi a gabansa, kar a je a yi mata wani sharrin bata ji ba bata gani ba. ‘'Ya'yanta dai ba za ta takura musu ba, idan suna so falillahi alhamd, idan kuma sun ce ba sa so to babu takurawa, Allah ya ba su nagari. Ba su sani ba ne, amma ita ko zuwan nan da suka yi bata so zuwa ba, kawai bacin ran mijinta ne ba ta so, amma da garinsu ta so zuwa. Suna haka suka ji sallamar bafan a ƙofar ɗakin nasu, Humaira na biye da shi a baya ta ɗauko kwanukan abinci. Da sauri na ɗago kaina jin sallamar ta, a raina na ce, yau wace rana, tab lallai Humaira ana tsoron yaya, rabon da ta shigo ɗakin nan har na manta, yanzu ma laɓewa take yi a bayan baffa kamar wata munafuka. Da sauri ta ajiye kwanon abincin sannan ta ce, "Ga abinci Anna, su ma su yaya na kai musu ɗakin su, wannan kuma na Amira ne, ita Hafsa ta zo mu je ɗakin inna mu ci a can." Ta faɗa tana mai juyawa ta yi tsakar gida. Ni ma da sauri na bi ta domin ba na son na ji mai baffa zai ce, ballantana raina ya zo yana ɓaci a banza. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade